والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 17 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 209 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 210. Mai Allah ta'ala ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da mutane suke jira ne? Illa an ya'tiyahumullah, face Ubangiji ta'ala ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, wato a cikin wani irin girgije, a wato ko kuma cikin waɗansu irin inuwoyi min al-ghamami na girgije, wal mala'ika, sannan kuma mala'iku ma su zo musu, wato a ranar tashin kiyama kenan. Mutane babu abin da suke jira face zuwan ranar tashin kiyama, sawa'un sun shirya mata ko ba su shirya mata ba. Inna sa'ata la'atiyatu la rayba fiha, lalle tashin kiyama abu ne da zai zo babu makawa game da haka. A wannan rana Ubangiji ta'ala zai zo kamar yadda ya ba da labari, haka mala'iku ma za su zo kamar yadda ya ba da labari. Ubangiji ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah fi zulalin min al ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al amru. A lokacin an riga an zartar da al'amari, matuƙar sama ta kece, an ga wani irin girgije ko mala'iku sun sauka, Ubangiji ta'ala kuma zai zo zuwa da ya dace da shi. Dole mu yi imani da zuwansa, amma ba za mu iya yin bayanin kaifiyar zuwansa ba. A yaya zai zo, zuwa irin naka ko irin nashi ko irin nasu? A'a, zuwa da shi kaɗai ya san yanayin zuwa, amma tun da ya ba da labari dole a yi imani. Ina fata an fahimta. Wannan tana ɗaya daga cikin ayoyi da suke tabbatar da sifofi na Ubangiji ta'ala. Wannan sifa ce, sifa kuma ta fi'il, ba sifa ta zati ba. Da akwai sifatu zat, akwai sifatu fi'il. Sifatu zat kamar ji, kamar gani, kamar ilimi, duk sifofi ne na zatin Ubangiji ta'ala. Amma sifa ta fi'ili, wato sifa ta aikinsa subhanahu wa ta'ala, kamar saukarsa lokacin da 1/3 na dare ya rage a kowane dare, kamar yadda hadisi ya bayar da haka, ya ba da labarin haka, kamar zuwansa a ranar tashin kiyama, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Ina fata an fahimta. Dole mu gaskata zai zo, amma idan wani tambaye mu yaya, wani irin zuwa ne, a yaya zai zo, sai mu ce tambayar ka cewa yaya zai zo ko wani irin zuwa ne, ba mu da amsar ta, shi kadai bai wa kansa sanin yaya zai zo, amma tun da ya ba da labari dole a gaskata. Ina fatan kuna fahimta. Hadisi ya tabbata wanda Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jam al-Kabir nashi, haka Imam Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin littafinsa mai suna As-Sunnah. An rawaito hadisin wato ainihin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Mas'ud daga manzon Allah, manzon Allah ya ce yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum. Ubangiji ta'ala zai tara mutanen farko da na ƙarshe a wani lokaci, wani wa'adi na wani yini sananne. Kiyaman mutane za su tsaya a tsaye cik 40 sanatan, gwargwadon kirgin shekara 40 na duniya. Mutane suna tsaye, yau mai kumun nasu da rabbil alamin kenan. Lalle ranar tsayewa ce wannan. Shakhisatan absaruhum ila sama, Sun daga idanunsu suna kallon sama, yantaziruna fasl al-qada, suna jiran azartar da al'amari, a ƙara hukunci, kowa ya san matsayinsa. Qala, ya ce, wa yanzilu Allahu azza wa jalla fi zulalin min al-ghamami min al-arshi ila al-kursi. Ubangiji ta'ala zai sauka bayan waɗansu irin inuwoyi na girgije daga al'arshi zuwa ga wurin da ake kira al-kursi. Al-kursi halitta ne cikin halittun Allah, yana sama, girmansa ya fi girman sammai da ƙasa gaba ɗaya. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. A sama da kursiyu kuma wato sai wani irin ruwa mai yake riƙe da ruwan babu wanda ya sani. A sama da wannan ruwan sai al'arshin Ubangiji. Shine aya ta ce wa kana arshuhu alal ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wato yadda tartibin yake kenan. Ubangiji ta'ala kuma yana saman duka, dan shi ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai kewaye shi, kamar yadda ya fi ƙarfin wani ɓangare na halittar sai ya masa rufi. Don haka baya cikin mutane, baya haɗe da mutane, baya haɗe da halittarsa, yana saman saman halittarsa gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Domin kasancewarsa al'aliyu abin da yake nunawa kenan. Domin ya shafi uluwu sha'ani, ya shafi uluwu zati, ya shafi uluwul qadri fi qulubi ibadihi almu'minin. Uluwu sha'ani, lalle sha'aninsa ya bunkasa, ya girmama. Uluwul qadari, matsayinsa ya bunkasa a cikin zukatan wanda suka yi imani da shi. Sannan uluwul zati kuma ya ɗaukaka da zatinsa a sama da halittunsa, duk halittu suna ƙasa da shi. Ina fata an fahimta. Waɗansu abin da ke ɗaure musu kai idan an yi maganan al'ars ya daidaita akan al'ars, sai su ɗauka irin daidaituwar Malam Sa'idu akan kujera ko daidaituwa ta akan kujera. Wannan daidaituwa ce wadda take taktadil mumasa, gangan jikina ya taɓa kujerar, amma daidaituwar Ubangiji ta'ala akan al'arshi ba irin wannan bace ba. Yaya take ba mu sani ba, shi kaɗai bai wa kansa sani, ba bincike akai. Ina fata an fahimta. Da haka da aka tambaye Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, kaifa stawa, ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib was su'alu anhu bid'ah. Daidaitan Allah kan larabci ce sananne ne, kowane mai jin yare idan aka ce al-istiwa ya san me ake nufi a larabci. Yaya ya daidaita, ya ce wannan babu wanda ya sani a duniya, shi kadai bai kansa sani. Imani da cewa ya daidaita ya ce ya zama wajibi. Ina fata an fahimta. Tambaya wani ya zo ya tambaya yaya aka yi daidaita, ya ce wannan tambayar bid'a ce. Haka Imam Malik ya faɗa. Amma yanzu gobe sai wani ya ce Ja'far ya faɗa, ko ba haka ba? Ni ko na ce Imam Malik ya faɗa, ba sai a bincika ba a wani littafi ya faɗa, kaga sai a ƙaryata. Amma tabbas Imam Malik ya faɗa, tabbas Ummu Salama matar manzon Allah ta faɗa, tabbas wato Rabi'atul Ra'yi, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman ar-Ra'yi wanda yake malami ne na Imam Malik, shi ma ya faɗa. Duk ga bayanan su nan duk gaba ɗaya su faɗa. Nan gurin mun sha karantawa, mu jawo mu ce a littafi kaza, a littafi kaza, a littafi kaza. Amma idan an tashi ba a cewa wannan mai littafin ƙarya yake, ko kai da ka karanta littafin kuskure kai, sai da a ce Ja'far ya faɗa kuma ƙarya yake. Haka ne ko ba haka wani? Thumma yunadi munadin, sai mai kira yayi kira, ayyuhan nasu, ya ku mutane, alam tardaw min rabbikum, shin buku yadda ba da abin da Ubangijinku ya zartar? Wato Imam Tabarani ya ci gaba da ambatan hadisin da tsawon sa, dan hadisi ne mai tsawo, amma inda ya shafe mu, inda yake da alaka da ayar, daidai inda muka kawo. Ina fata an fahimta. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo wannan tafsiri, ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa. Imam Ibn Mardawaihi ya kawo wannan hadisi a cikin tafsirinsa daidai fassarar wannan aya, hal yanzuruna illa an ya'tihum Allahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'u al-umur. Ya zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Sal bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ilawa mana, kam atainahum min ayatin bayyina, nawa nawa muka ba su na ayoyi bayyanannu. Ai mun ba su ayoyi waɗanda ya kamata su gaskata manzon da ya zo musu da wannan ayoyi, amma ba su gaskata shi ba. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu, dukkan wanda ya musanya wato ainihin ni'imar Ubangiji bayan ni'ima din ta zo masa. Abinda ake nufi da ni'ima a nan gurin annabta da Allah ya turo wani annabi da ita, a madadin mutum yayi imani da ita sai yayi musayar haka, shine ya karyata.
Fa inna Allah shadidul iqab, lalle Ubangiji ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka ƙaryata ko suka kafircewa abin da ya turo kowane irin annabi da shi na ni'ima, ko abin da ya turo kowane irin annabi da shi na mu'jiza. Shine wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'atuhu fa inna Allah shadidul iqab. Ka karanta ayata gaba. Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatu.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Zuyyina lil ladzina kafaru al-hayatud dunya, an ƙawata wa kafirai rayuwar duniya, sai suke ganin samunta shine makwararcin nasarar dan adam. Ya zai ya ci, ya zai ya sha, ya zai ya sami abin hawa, ya zai ya more, ya zai ya shakata, shine abin da aka ƙawata musu. Ba sa tunanin lahira. Wa yaskharuna min allazina amanu, har ma suna yin izgili, suna shakiyanci ga waɗanda suka yi imani. Idan ka yi riko da addini sai su yi maka dariya, su yi maka gwalo, su yi maka shakiyanci, shine yaskharuna min allazina amanu. Wallazina taqaw, waɗanda ko suka yi takawa, suka tsare dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, fawqahum, to su ne a saman kafirai din, yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama. An gane ko? Kamar yadda Allah ce fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun ala al ara'iki yanzurun. To a yau fa waɗanda suka yi imani su ma za su rinka yi wa kafirai dariya, alal ara'iki, suna kan gadajensu na kasaita na ni'ima cikin aljanna, yanzuruna, suna kallon juna, ko kuma suna kallon kafirai ga su can cikin kaskanci, su ma suna musu dariya, su ma suna ramawa. Shine wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ubangiji ta'ala yana arzuta duk wanda ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba ko ba tare da hisabi ba. Sai Allah ce
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ubangiji ta ce kanan nasu ummatan wahida, mutane da can sun kasance ummatan wahida, al'umma guda ɗaya. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin, sai Ubangiji ta'ala ya turo da annabawa mubashirina, suna masu bishara da gidan aljanna ga wanda ya yi imani ya yi aiki na gari, wa munzirin, kuma suna masu gargaɗi da jan kunne da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya kafirce ma Allah ko ya saba wa dokokinsa. Wa anzala ma'ahumul kitaba, Ubangiji ta'ala ya saukar da littattafai tare da su, bil haqqi, da gaskiya, li yahkuma bainan nasi fi makhtalafu fi, don kowane annabi yayi hukunci tsakanin mutane, ko kuma domin shi Allah din yayi hukunci tsakanin mutane fi makhtalafu fihi, cikin abin da suka yi na saɓani. Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi, ya ce mutane sun kasance tsakanin zuwan annabi Adam duniya da kuma turo annabi Nuh tsawon karni ɗai-ɗai, wato ainihin har 10, shekara 1000 cir ana kan tauhidi, babu shirka babu kafirci. Shine ma'anar kanan nasu ummatan wahida, sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya, abin bauta ɗaya, shine Allah subhanahu wata'ala. Daga lokacin da aka samu tangarda shine mutanen da Allah ya turo annabi Nuhu a cikin su. Fakhtalafu, sai suka yi saɓani, fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin, Sai Allah ya turo da annabawa suna masu bishara, suna masu gargaɗi. Ma'ana idan ka karanta kanan nasu ummatan wahida, zaka kaddara kalmar fakhtalafu sannan fa ba'atha Allahu nabiyina, domin haduwar kan mutane ba shine sababin turo annabawa ba.